Muna ganewa ko? To, da wannan nake tunatar da mu game da al'amuran da suke faruwa kwanakin nan tsakaninmu da Najeriya. Wannan al'amura da malamai suka sa kansu ciki bai kamata ba. In ma za su shiga ciki, to akwai ta yadda za su shiga, amma bai kamata su sanyo talakawan Najeriya ciki. In kana magana abu ya faru tsakanin shugaban ƙasar Nijar da na Najeriya, to sai ka yi magana kan wannan, amma kar ka yi magana ka ce Najeriya ko 'yan Najeriya ko mu, wannan ba daidai ba ne, mu musulmi ne. Najeriya da Nijar ƙasa guda ce. Arewacin Najeriya da Nijar, saboda mu duk musulmi ne. Musulunci ya taso tun daga arewacin Najeriya har ƙarshen Nijar, duk musulmi ne. Haka duk mutane guda ne. In ba dan Turawa da suka zo ba, da haɗe muke, garuruwa ne kawai. ‘Yan uwan juna ne dukkanmu. Ɗan Najeriya yana da dangi Agadas. Ɗan Agadas yana da dangi Kano. Ƙuryar dai Nijar kenan. Yana da dangi da dama. Akwai wata hanya da aka ce fa tun daga Agadas har cikin Kano. In ba yanzu da duniya ta zo ta yi abin nan ba, in ka ta ba ka hawan kwalta. Tun daga cikin Agadas har Kano hanya ce. Sai dai kai ta ƙetare kwalta har sai ka shigo garin Kano. Ka shiga har cikin Najeriya, hanyar tana nan, su mutanen da sun santa. Da motoci, ba daɗe ba, ba wasu shekaru ne aka yi masu yawa ba. Hanyar tana nan. Duk me ya kawo wannan? Saboda al'umma guda ce. Addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, harshen mu ɗaya. To bai kamata a zo ana maganan cewa wani ɗan kaza da ɗan kaza. Ɗan kaza da ɗan kaza nan ƙabilanci ne, musulunci ba ya san shi. Kamar yadda cikin mu akwai bara gurbi waɗanda suke kallon 'yan Najeriya wani abu. Akwai cikin 'yan Najeriya su ma bara gurbi waɗanda suke kallon 'yan Nijar wani abu. Mutum nawa ne? 'Yan kwarori ne, ba su da yawa. Cikin Nijar ba su da yawa, cikin Najeriya ma ba su da yawa. Mafi yawan 'yan Najeriya, kashi 80 da wani abu ko 90 da wani abu, suna son 'yan Nijar. Haka ma 'yan Nijar. To menene kuma bai kamata a kawo irin waɗannan abubuwan ba. Bai kamata ba har malamai su shiga ciki su kawo maganar ƙabilanci ba. Ba daidai ba ne wannan. Duk wanda yake da irin wannan ra'ayin ma ya bar shi, ba daidai ba ne. Mu al'umma guda ɗaya ne, al'adar mu guda ɗaya, addinin mu ɗaya. 'Yan Nijar da yawa suna Najeriya, 'yan Najeriya da yawa suna Nijar. Mata da yawa masu aure suna Najeriya, da yawa masu aure suna nan Nijar. Duk ɗan Maradin da ka sani sai ka same shi da dangi da yawa Katsina. Sai ka samu shi da dangi da yawa nan wajen. Nan wajen su Shinkafa, wajen su Sheka, wurin su. Shi ne ɗin dama na ce nan wajen. In ba don Turawa ba, Turawa da suka raba mu, da haɗe muke, gama muke, babu wani abu, ba wani bambanci tsakaninmu. Turawa suka zo suka raba mu. Wannan ba daidai ba ne. Da yawa daga cikin mutanenmu, mahaifinmu, babana, Jega tun yana ƙarami aka kai Jega. Auren farin ma can ya yi shi. Cikin manyan ɗiyan shi akwai wadda sunanta ma ta Jega, magajiyar mace babba. Sunan da ake mata kenan ta Jega. Saboda can aka haihe ta. Babba can aka haihe ta, magajiyar su 'yan biyu ce. Su ma na biyun 'yan biyu ne, ita wannan ta Jega ɗin 'yan biyu ce, ita ma can aka haihe ta. Kuma ya yi yawon karatu Najeriya wurare da dama. Akwai wanda suka yi yawon karatun tare da shi, duk ya bani labari. Yana dab da rasu, na je na nemi tarihi gaba ɗaya da ya bani tarihi ina rubutawa. To saboda haka, kuma duk za ka same mu haka ne. Mutane da yawa ‘yan uwan juna ne, to bai kamata wani abu ya zo saboda wata harka ta wannan harkoki ne na siyasa, sai a bar shugabanni da shugabanni su yi abinsu. Bai kamata malamai su shigo ba, kuma in sun shigo to su shiga tsakanin shugaban da shugaba, kar su shiga tsakanin talakawa da talakawa. Don talakawa ba su yarda da shugabancin ma da ake masa a Najeriya ba. Ko ba su yarda da shi ba. To bai kamata ba ce mun shigo cikin irin waɗannan abubuwa muna A ɗumumuwa ya kamata mu jaye irin waɗannan ɗumumuwan da muke. Musan da abin da za mu yi mai da suna addini. Addinin bai sha bamban ba. Addini guda muke, dukkan musulmi ne. Allah ya samu dace. Babu qitalil jani wa qatlil murtaddi. Baban da yake bayanin wato kashe dan ta'adda, wa qatlil murtaddi, da kuma kashe mai ridda. Aljani wato shine wanda yayi yunkurin fada maka. Kamar mutum da ya ganka ya fado maka, ko ya duro gidanka, ko kuma ga daji kana tafiya kana ɗauke da dukiya ya tare ka ya ce sai ka bashi, ko kuma kana tare da matarka ya ga tana da kyau ya ce sai ya ƙwace ta. To shi ake ce ma aljani. To fada da shi qital, ba kashewa ba, qital fada da shi dan ka kwaci kanka da gare shi, domin kada ya ƙwace ma dukiya ko kuma ya ƙwace ma mi, ya ƙwace ma iyalinka. Wa qatlil murtaddi, da kuma kashe mai ridda, mutumin da ya bar addinin musulunci, shi kuma ba ya kashe ake ba, kashe shi ake. Ana Abdullahi bin Umar, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi, duk wanda aka kashe shi bayan dukiyar shi, yana ƙoƙarin kare dukiyar shi, fa huwa shahid, to yayi shahada. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, wa Nasa'i, da Imam An-Nasa'i, wa Tirmidhi, da ainihin Imam Tirmidhi, wa sahaha, kuma ya inganta shi. Na hadisi yana nuna halaccin yin fada da mutumin da yake son ya karɓe ma wani dukiya ba da haƙƙi ba, kuma dukiya ko ya kaɗanci, sai in ka ga in ka kwatanta ta da ranka ba komai bace sai ka barta, amma in ka kwatanta ta da ranka tana da yawa, hai dukiyar nan na da yawa, bari in dan gwada sa'a ta an gani. Muna ganewa ko? Akwai sabanin malamai, suna gani in dan kaɗan ne to bai kamata ba, bai kamata saboda dukiya kaɗan ba a salwantar da rai ba, ko a kashe ka ko kai ka kashe wanda yake so ya karɓe ma dukiyar kaɗan ci. Kamata ya yi tun da kaɗan ce